Da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasantuwa da ku a wannan shiri na sharhin dambe wanda ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda a yanzu din ma dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga. Wanda kafin yin nisa dai, ina jinjiniya da godiya ga dukkanin masu kallon mu ko yana suke a faɗin duniya. Allah Ubangiji ya zumunci, Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace duniyar lahira. Haka zalika ina jinjina ga dukkanin masu tallafa ma wannan shirin, ko kuma in ce wannan al'adar ma gaba ɗaya ta harkar dambe, don ganin cewa ta ci gaba da haskakawa, duba da cewa ita ce kawai a daga cikin al'adunmu wadda ta yi tasiri, wacce yanzu take haskawa, wanda ta fara ta kai ma inda ba a tunani yanzu lamari na dambe. Jinjina ga Alhaji Sani Jaman Sokoto, Alhaji Yahaya Baban Yara, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, duk dai Alhaji Usman Shagari, duk dai yana jinjina da godiya gare ku da kuma fatan alkhairi ga kowa. Mutanen Kano ilahirin kaf, mutanen Kano na cire namiji mai kallon dambe da wanda bai kallon dambe, ina gaida kowa kuma ina yi kowa jinjina da ban girma. Fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda a insha Allah, kamar yadda nake faɗi kullum, insha Allah da shigo Kano war juma'a ba ko babu komi ga ma a damben sarauta ya zo kuma ta ya faɗo a ɓangaren da ya zama na dole dole na zo, in dai ba dry pocket ba, insha Allah zan yi ƙoƙari zan zo wannan final ɗin insha Allah ba da jimawa ba. Haka zalika dukkan wanda yake kallo ya san cewa jiya an riga cikin mutum biyar waɗanda suka rage na gurma da duba da cewa shi Alasan yana final ne, yana jiran abokin karawa. Wato a tsakwai Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangon na Bahagon Alka Oje, Shagon Jango, Shagon Auren Tunga da kuma Dogon Bahagon Zayanu, wanda a jiya dai suka tabbato cewar final ya ɗau tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasan. Ai rikici gabiji wai wai wai. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa ai lafiya kare lafiya. Ni kullum da shi nake fara, kafin in ce mu wane wane nake so Allah ba sa'a, don fara cewa Allah ya sa ai lafiya a kare lafiya. A na so na tattauna wannan a yanzu, wanda kuma na ɗaga shi ne sai zuwa an jima, duba da cewa akwai wasanni wanda aka sa Kano, wanda a Kanawa completely sun ƙwace harkar dambe. Wallahi Kano sun ƙwace harka inda ta dambe ce. Yau an sa dambe, akwai dambe tsakanin Alasan Garko Bagon 'yan Sanda da Sangon na Bagon Alka Oje. Za mu nuna muku ya wasar take kuma ya ta yau za ta kasance. Wani dambe ne na fansa, wanda shi Sangon na Kaoje ya bige Alasan Katsina watannin baya kaɗan. Haka zalika sun yi dambe ba da jima ba, ina ji kwana 4 da suka wuce ne, wanda kuma yau za su dai da maimaitawa, wato za a yi ta kare kariya kashe ragon layya. Akwai dambe tsakanin Dogon Dogon Sani Gidan Ɗan Kare da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda a shi ma wannan dambe dambe ne na fansa. Dogon Sani ya bige Dogo Mai Takwasara a diye diye kisa ɗaya, wanda shi Dogon Dogo bai rama ba, wanda ya baya wannan damben. Dubar jiya Dogon Sani dai a kun san bai jima da dawowa ma a wannan harka ta dambe ba, wanda ranar da ya dawo sai ya yi dambe da Sangon, inda Sangon ya bige shi. Da kai kuma Sani ya dawo dambe, tsakani da Allah, tsakani da Allah, wanda ya dawo dambe ya faɗa ma Sangon, tsakani da Allah wannan dawowar dambe ya yi. Dalili ko babu duk wani abin nan da ake gani, babu abin da shi Sangon bai fi Dogon Sani ba: ƙarfi, tsayi, girma da komai. Babu wani abu da ake hada aka buƙata na dambe wanda Sangon bai hada wanda ya fi Dogon Sani ba. Sangon murɗaɗɗe ne, mai ƙarfi ne, murɗaɗɗe a zubi na ƙarfi. Sangon ya fi Dogon Dogo zubi na ƙarfi nesa ba ma kusa ba. Sani Dogon Sani ka ce da wannan zaka fara, kuma ya somar da kai yau da Dogon Dogo. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda wannan damben na gaya muku, Dogon Sani shine ya buge Dogon Dogo Mai Takwasara a biye, yayin da kuma wanda zan nuna muku kuma ya bige Bahagon Mai Takwasara, haka zalika ya bige shi ga shi Dogo Mai Takwasara, da Dogo Mai Takwasara shi ma ya bige shi.
Yau za a yi wannan damben, shi ma dai damben fansa ne a nan dai cikin garin Kano, wanda idan muka je gaba kaɗan shi ma zan saka muku bidiyon kamar yadda na saba dan gani kamar yadda mutane ke gani ya koriji. Haka zalika yau ma akwai wani damben, shi ma kuma na fansa ne dai, tsakanin 'Yar Mage baki daɗin goyo shi da Dogon Bahagon Zayanu, wanda Dogon Bahagon Zayanu shi ya buge 'Yar Mage shi ma a nan cikin gidan damben Kano wani ɗan lokaci baya kaɗan. Shi ya bige 'Yar Mage a nan Kano, shi Dogon Bahagon Zayanu. Mai tambaya kuma, Dogon Bahagon Zayanu, 'Yar Mage bai taɓa bige Dogon Bahagon Zayanu ba. Wanda ake azawa ko kusa ko kusa za ka haɗa shi dai a shi ne Dogon Dogon Shegiyar Mota, ba ma Dogon Shegiyar Mota ne ba, wani ɗan bahago ne haka da yana ɗan da tsayi, Dogon Dogon Shegiyar Mota ake ce mai Kano, wanda zan sa faifan ya gani. Kuma Dogon Dogo Mai Takwasara da wani ya turo min ɗazu, ba shi ake kira Dogon Dogo ba. In dai wannan Dogon Dogo ne, in ma ka ce kafin yanzu abin da ake kira Dogon Dogo Mai Takwasara a can da Dogon Gurmaɗa. Wannan wanda kake magana kai, wanda kai mun tambaya haka turon bidiyon kana challenging, sunan shi Dani na Mai Takwasara, wanda zan sa damben shi ma da Dogon Sani, wanda za ku gani inda na samu inda Dogon Sani ya
Biyu ne wanda suke cewa ai to uku ne. A'a, wannan ba Dogon
Dogo Mai Takwasara bane ba. Wannan sunan shi Dani na Mai Takwasara, wanda yanzu a duniya shi ne wanda suka samu matsala da Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda Kano, wanda ranar da Alasan ya ragargazan nan. To shi ne wannan abin da yasa za a ga ya yi kamanni da shi Dogon Dogo a lokacin. Dukkanin wanda ya san Dogon Dogo a lokacin, kalar gashin shi yana tsaye ne, wanda kamun ma dai wani bayani ai za saka shi ku gani. Wanda ita ko da yaushe lamari na rayuwa mu daga tunani, ni abin da na sani nake tabbaci shi zan faɗa, walau ta ma daɗi walau kar ta ma daɗi, none of my business. Wannan nan shi ba dai za a yi shi a cikin garin Kano. A jiya a yi kullum Garko Goje ya bigi Shagon Jango, wanda wannan shi kasance kisa na biyu da ya mai a nan dai, amma Kano, gidan damben Kano, wanda shi fa har yau mutane su har yau dogo Shagon Jango yana gaban ai kullun da kisa. Abinda na sani kiga ai kullun ina tunanin kamar na sai ya ma Shagon Jango ya kisa uku, inda Shagon Jango kuma yana kyautata tsaya mai biyar ko huɗu huɗu. Har yanzu Shagon Jango shine gaban ai kullun da kisa. Wanda dai a jiya aka gabatar da wannan damben, wanda ban da tabbaci, na dai ga kula amma ban tabbacin cewa zai buga wata wasa a yau. Wanda wayannan su ne dambaye uku wayanda za a gabatar yau a cikin gidan damben jihar Kano, wanda daman kuma a kan su ne nake so ne magana, wanda an jima kuma a insha Allahu sai ku kasance da shirin shi ma na final ɗin, wanda wannan final ɗin kowa zai iya bige wani. Jiya na yi magana da daddare, an yi min gyara. To wanda ya min gyaran kuma ya kamata na yi magana a nan. Dalili ko saboda a gyaran nashi ya zo ne yana da hujja, ni kuma nawa ni ma ina da hujja, wanda shi ya riƙa shan ma zan nuna muku hujjar. Amma hujja ita ce, Dogon Dogo ya ma Alasan kisa huɗu. A cikin kisa huɗu ɗin da Dogon Dogo ya ma Alasan, banda wanda ya mai maraba ɗin nan, ba wanda ake kira kisa wanda ake kira kisa. Duka kisa huɗu kisa ne, amma cikakken kisa wanda ya amsa sunan shi kisa na maraba ɗin nan ne. To idan ka ɗauko su kai comparing da situation da kuma yanayi da na currently yanzu, Alasan za ka ga mutuncin nawa ma ya bige a fa damben sarauta. Jama'a, Sangon fa kisa uku ya yi. Dogon Dogo damben shi ɗaya gaba ɗaya haddar damben sarauta tun daga komai har yau, dambe ɗaya ne Dogon Dogo a damben sarauta ya kawo shi final. Dambe ɗaya, dambe ɗaya Dogon Dogo ya yi a damben sarauta inda ya bigi ƴar kunama. Shi kaɗai ne damben da Dogon Dogo ya wanda ya kawo shi final. Kai jama'a, wani abu sai Allah, wani abu sai Allah. Ko da aka fara wannan gasar, Alasan baya ciki, ga Alasan final. Shi ya buga dambe biyu ya gisa, gashi final. Dogon Dogo dambe ɗaya kawai ya buga, gashi final. Amma ga wanda ya buga dambe uku kuma duk ya kisa, sun wani kawo je bai je final ba, Dogon Dogo ya je final. Waye iya wannan?
Ban sai Allah kaɗai. Don haka ba a ma Allah dole. I will say it, I will say it, I will continue saying it. Ba a yi ma Allah dole. Abinda Allah ya tsara shi yake tabbata. Ba ni wanda ba na Allah ba, dole dole sai dai ka hasashe ne ko kuma wani, amma dai Allah shi abinda ya tabbatar, abinda ya kaddara, shi ke tabbata, kuma babu wanda ya isa ya canja. Dan haka Dogon Dogo Mai Takwasara ka ce yana iya bige Alasa misali, kaga wannan kamar ma rashin aiki ne misali, saboda kisa huɗu ya mai Alasa. Idan ka ce sai an ma bayani a yanzu yana iya bige Dogon Dogon Mai Takwasara, ko kai ma kuma sai an tsaya amma da cikin kwakwalwarka, saboda su duk wani ɓangaren Jamus abin da yake dubi yanzu, dawo wannan da Alasa ya yi, ba fa da shi yanka fara damben sarauta ba ma, amma dawo shi a cikin gidan damben sarauta, sai gashi Alasa ya kisa biyu a damben sarauta, ya bige a Bago Umar, ya bige Dogon Isiya. Ba ma wannan ba kuma akwai kashe-kashe kuma da ya daga bayan nan wayanda zan haɗa muku su, kwara biyar ne kashe-kashen da Alasan ne ya yi, wanda wannan zan ce shi ma Alasan babu confidence ɗin da Dogon Dogo zai fi Alasan, babu shi. Dan Gurma da ba zai fi ɗan Jamus confidence ba a wannan lokaci a yanzu. Dan Jamus ba zai fi ɗan Gurma da confidence ba a wannan lokaci. Ni kullum abin da ke cewa dai a yi lafiya a ƙare lafiya, amma winning shi wannan lamari ne na Allah. Duk kuma wanda ke ganin kamar wutar kanshi ta kai tsantsan wani abu ne sun makamancin dai haka, bara mu ga shi dai Allah ya riga ya kaddara. Yanzu duk karan abin da ya faru Allah ya kaddara, amma mun sani ba mu sani ba, sai dai kai mai sai dai kai hasashe. Duk wannan na matsayin ka kenan kai dan adam, ba ka wuce wannan ba. Da haka kuma kamar gajera ce, idan Allah Ubangiji ya kaddara Allah zai ci damben sarauta, sai mutum wanda ya ji yana iyawa sai ya je ya hana. Idan Allah ya kaddara Dogon Dogo zai ci damben sarauta, wanda ke iyawa ya je ya hana. Wa ke iya? Babu shi. Wanda Allah ya kaddara shi ke tabbata. Da haka sarkin dambe Allah Ubangiji ya riga ya naɗa kayansa. Mu ne nan muna muke contemplating wannan ne, aiwa ne zai ci saboda kaza, aiwa ne jafawa ne kaza, amma hakikanin tana wurin wa Allah. Amma ban da haufi, ban da haufi, ban da haufi cewar kowa na iya bige wani, ban da haufi kuma Alasan zai iya bige Dogon Dogo kai tsaye, ban da wannan haufin. Dogon Dogo idan ka ce yana iya bige Alasan, na gaya ma wannan ba ma sauraren ka. Wanda ya ma kisa huɗu ba ma magana yana iya bige ko bai bige ka, wanda ya ma kisa huɗu. Amma current form, ban da shakka arkan Alasan yana iya bige shi wallahi, cikin kuma sauƙi ma, ba yadda mutum ke tunani ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya nuna mana lokaci, ya nuna mana an zo za a yi da alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kafin da ya sallama, bari mu je ga wannan fayafayan ɗaya bayan ɗaya, sai mu dawo ya so sai mu sallama da wannan nake cewa kasance da wannan. Damben da zan fara da shi na farko shine wato damben Sangom na Bahagon Alka Ojo, wanda dukkanin mai bibiyar dambe ya san cewa kwanakin baya kaɗan, ko in ce watannin baya kaɗan, Sangom na Bahagon Alka Ojo ya bige Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda a cikin garin Katsina a wani dambe na gasa, kamar yadda za ku gani da ko da yaushe a nake cewa gani ya kori ji. Wannan shine damben, inda wannan damben an buga shi ne a cikin garin Katsina ta duk ɗakin kara. E, kunya gare ku tsoro babu, wanda a wannan damben shi Sangon na Bagon Alkawoje shine ya yi nasara yayin da ya bige a Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda, wanda wannan damben yana daga cikin damben da dukkanin wani wanda ke dubin cewa Sangon yana da jaruntaka, to wannan lokacin wannan damben kisan da ya ba Alasan, tabbas tabbas shine ya ƙara mutum ƙwarin gwiwa cewa lalle lalle Sangon ya kai a namiji, saboda a wancan lokacin ko ma in ce a yau idan da za ka buge wani a Jamus a gani shine inda ba Alƙalan Bello ba to Alasan. A wannan damben ba a sake maimaita shi ba, saboda ko a wancan lokacin da aka je Sangon bai samu ya ba shi Alasan a fansa ba, sai damben da aka buga ina tunanin kwanaki 3 da suka wuce zuwa 4, wanda ranar da aka bawa a ranar da dai Alasan ya wuce final direct, duba da babu wani aboki kuma Bahagon Alaka Ojeje mai a lokacin. To ranar ne fa Bahago shi Alasan ya yi dambe na biyu, saboda sai da suka fara da Shagon Jango, wanda bari ta sa Shagon Jango Bayanin cewa ba zai iya ba saboda ya samu rauni ga zai hannu ko kafa, wanda kuma still sai aka ga an zo an buga wannan damben tsakanin shi Alasan da Sangwam, wanda shi kan Sangwam a ranar dambe biyu yayi, saboda wannan ranar ce ya bigi Dogon Sani. Wannan damben dai an yi ɗauki ba daɗi, amma dai yanayin dambe, duk wanda zai duba ga yanayin damben Alasan Katsina da kuma damben da ya buga a Kano, musamman wannan iskan da ke bugawa yanzu, zai fahimci cewa akwai a bambanci sosai. Dukkanin inda aka fito, sau da yawa za ka ga a yanzu Sangwam sai dai ka ga yana bin mutum, amma dai ba a biyo shi ba. Amma a wannan damben abin da ya faru, sai ga Alasan shi ke bin shi, wanda ranar na yi bayanin cewa an kwaci shi Sangwam hannun Alasan, inda wani ya zo ko wanda ma ina ganin mutuncin shi ke min gaddama, wanda kuma ni abin da ba su fahimta ba shine cewa akwai 'yan jarida daga cikin 'yan jaridar Kano wa'anda idan dai har za a kwari wani ɓangaren su, to ba lalle ne su iya nuna cewa ga kaza ta faru ba. Amma wannan shine cikakken bidiyon wanda dukkanin wanda zai gani zai ga abin da ke faruwa. Sangwam ne, haka zalika gashi kwaɗin Gurmaɗa, wato Cika, wanda za ku ga Alasar Rasha ɓace yake da kanshi, za ku ga ya juya, gashi na yana cewa a dawo mana, a dawo a ci gaba da damben, a dawo a ci gaba da damben. Wanda kawai mutum kai baka sani ba, baka gani ba, kawai ka zo kana ka zo sai mai mutum gaddama. Gashi nan duk wanda ya taru nan fa Alasan ne ake ba haƙuri, ba shi Sangon ba. Sai dan kuma na gaba, wanda wannan nan mai za a yi shi ba kamar yadda kuka sani, dambe na gaba tsakanin Dogon Sani da kuma shi Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma dai wannan damben ba yanzu aka fara shi ba, inda Dogon Sani a yanzu dai shi ke bin Dogon Dogo Mai Takwasara kisa ɗaya wanda ya mai a cikin garin daidai gidan damben Ali Zuma, wanda ba wai shi Dogon Dogo kaɗai ba, a'a, a wannan gidan Dogon Dogo, Dogon Sani ya bige shi Dogon Dogo Mai Takwasara, ya bige Bahagon Mai Takwasara, haka zalika ya bige Dani nan Mai Takwasara, kuma ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan dambe ne tsakanin Dogon Dogo din da shi a Dogon Sanin gidan ɗan Kande, wanda wannan ne farko farkon lokacin da ma har aka fara ɗaukar kalma ta Dogon Dogo Mai Takwasara. Amma dukkan wanda ya san shi ya san sai dai a kira shi da Dogon Goro Maɗa, wanda kuma kamar yadda na gaya muku, ba Dogon Dogo ne ɗayan ba. Yanzu ne za a gani wannan dai an kai Dogon Dogo ne har bayan fili. Bala'i mai sa kashe ma'ar ne wala. Inda dai aka dawo kuma ana cikin ɗauke ba daɗi, waya ta yi waya, inda za ka ga Dogon Dogo Mai Takwasara da kan shi hannu cewa da Allah a yaƙin nan a bashi haka, a sassauta, a bari sai gobe. Wanda wannan kenan, wanda kuma abinda za ku gani gaba shine cikamakin bayanin na muku na cewa ya bige Dogo Mai Takwasara ɗin, kuma haka zalika ya bige Bahagon Mai Takwasara. Gashi nan Dogon Dogo mar hannu ya ce cewa da Allah a ɗan ehin. Wannan shi ne kisan da shi Dogon Sani ya Dogo Mai Takwasara. Nan dai cikin gidan damben daidai ne aka buga wannan damben, la haula wala quwwata illa billah. Wanda shi ma dai Dogon Dogo Mai Takwasara, dukkan wanda ya sani ya san ya bige Dogon Sani, har ma Kano Dogo Mai Takwasara ya bige Dogon Sani a damben a gasa, wanda akwai bambanci da da yanzu, duba da cewa shi Dogon Sani ya jima bai taka dambe ba, wanda da ya dawo, kamar yadda na yi bayani na ce da ya fara ne da Sangwam. Sangwam ya bige shi, kuma an ɗauko mai Dogon Dogo a Mai Takwasara, kuma yau shi za ta yi fatan dai Allah ya sa ƙari lafiya kawai. Wannan shi ne kashin da ya mashi Bahagon Mai Takwasara, wanda a cikin gidan damben DD. Ku duba ga sai da ma a shi Dogon Sani ya mahaukaciyar kujera, wallahi abu kaɗan ya rage yadda dai Bahago na tasowa, shi kuma ya tare sama iska, wanda ba shi kaɗai ne ba, ya kashe shi wurare da yawa, da wannan ma a cikin garin Sokoto aka yi wannan dambe, yadda dai shi dai Dogon Sani shi ya ƙara bige Bahagon Mai Takwasara. Amma fa idan ka je turu damben su, kowa ya tara ma wani kisa. Kawai yau ina magana ne akan Bahagon a shi Dogon Sani gidan nan Kandi. Wanda za mu gani na gaba sunan shi Dani na Mai Takwasara, ba Dogon Dogo ba. Shi ne wannan sunan shi na Dani Na Mai Takwasara, ba Dogon Dogo Mai Takwasara bane ba wannan. Dan haka bawan Allah da kake magana, ka duba da kyau ka ga. Sannan dukkanin wanda ya san dambe, musamman tsoho tsohon dambe, ya gaya ma waye wannan. Wannan dani na Mai Takwasara ne, wanda na san yanayin gashin su a wancan lokacin da Dogon Dogo shi ya kasance ɗaya, wanda shi wannan ke tabbatar da Dogon Dogo kisa ɗaya, Dogon Sani kisa ɗaya ma Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan ba Dogon Dogo Mai Takwasara bane ba, dani ne na Mai Takwasara. Kuma Dogon Dogo Mai Takwasara ma wanda a haƙiƙa ne, tabbas zan nuno muku shi insha Allah ko da zuwa anjima ne, wanda ainihin shi ne Dogon Dogo Mai Takwasara. Dambe na gaba za a buga shi ne tsakanin a Dogon Bahagon Zayanu da kuma Yar Mage a yau ɗin nan duka, wanda wannan damben shi ma dai ba yanzu ne aka fara yin shi ba. Wannan shi ne damben su da yana gani a rayuwarsu gaba ɗaya, yanda a wannan damben shi yar a Dogon Bahagon Zayanu shi ne ya nasara, inda ya kai Yar Mage ya baro, wanda cikin gidan damben Kano shi ma da aka gudanar da wannan damben, wanda yau ma bai mai tashi za a yi a matsayin damben fansa idan har Allah ya sa mana raye. Yar Mage ba ta buge Dogon Bahagon Zayanu ba. Wannan sunan shi Dogon Bahagon Dogon Shegiyar Mota, ba ma Dogon Shegiyar Mota ne ba, wannan Bahagon Dogon Shegiyar Mota ne Yar Mage bige nan. Idan kuma kana maganar nawa gini, duk wanda za ka zai ga wannan ya tunanin nawa gini ya magana ta wuce. To jama'a, duba da yanayi na lokaci, a insha Allah ne ya kamata in tsaya, wanda a insha Allah zuwa an jima bayan da aka gama waɗannan wasannin kuma insha Allah za mu kawo muku su da kuma sharhi ma a kansu insha Allah a daidai lokacin da kun sani kullum na gabatar da a wasannin da aka gudanar a ranar. Fatan dai wannan da wannan bayan da za a yi mana, fatan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Na'am, wannan shine babbar addu'a da a koda yaushe muke yi, wanda da wannan ni dai Shan Shagon Diga nake cewa ku kasance da mu ya anjima kamar yadda nace, don ganin da yadda wannan dambe ya tashi da kuma dambayen da aka buga a wasu gidajen dambe a cikin faɗin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.